Bismillahir Rahmanir Rahim. Bare ce kashi na 32. Tashi tsaye tare da zuba hannayen shi cikin aljihun wandon shi, kana ya bar mata wajen cikin bedroom ya koma ya tuɓe kayan jikin shi. Ya saura daga shi sai sangar da gajeren wando. Duk kirar shi cikakken namiji ta bayyana a fili. Ina falon ya same ta a yadda take, ɗaga ta yi can kamar wata jaririya nufi ɗaki da ita. Kwantar ta yi saman katifa yana mai tsira mata kaifafan idanuwan shi masu rikita ta. Matso ta zuwa jikin shi, ɗan jikin sa ya haɗu waje ɗaya, fuskar shi ya matsa gab da tata, kana ya ɗora bakin shi a saman goshin ta ya ɗan sumbata kaɗan. Cikin wata iriyar kasalalliyar murya mara amo ya so mai mata magana. Amina tana misan ɗina tun jiya, take ta min waya akan na da gida, domin akwai nauyi a kaina. Kiran nake zaton zaki kwantar min da hankali na har ki bani goyon bayan tafiya. Tun jiya kin min banza. Dan murmushi da kike min kin daina, na zan tafi kin juya min ƙeya. To na fasa tafiya, zan zauna da ke, zan rayu da ke, zan mutu da ke. Ko a cikin aljanna ina fata Rabbi ya haɗa ni da ke. Ya kai maganar muryar shi na wata iriyar karkarwa saboda ɗimautuwa da azabtuwar soyayyarta da ruhinsa da gangar jikinsa ke karɓa a kanta. Wani irin tausayin shi ne ya kama ta san haƙƙin uwa akan ɗanta, ita kanta juriya take na rashin mama, don haka ba za ta so ta raba shi da mahaifiyar shi ba. Ba za ta so akan ta ya nisa da ahalinsa ba. Tabbas amma tana da matuƙar daraja a wurinta, don haka ba za ta so ran Ammi ya ɓaci ba. Muryarta tana wani irin karkarwa kamar za ta mai kuka ta ce, ni fa kawai kewarka nake, ni ba zan hana ka zuwa wurin Amma ba, amma ka san kai ma ai mun saba ko? Ta faɗa tana ɗora hannunta a saman gemun shi ɗan ja kaɗan tare da ɗan jan gashin girar shi mai uban yawa. Murmushi ya sauke mai ƙayatarwa sannan ya matso ta sosai kamar za su zama abu guda. Ummi na mun saba ko? Yes, daga sai mun saba, amma ni ma yaya zan yi? Haka zan yi manage har na dawo. Ke ma kina kewata ko? Ke ma kina jin bugun zuciya a kaina? Ke ma kina so na kamar yadda nake son ki? Ya faɗa yana saka hannun shi a ƙasan ƙugunta yana mesejin wurin a hankali kamar mai tsoro. Wani irin yam ta ji a dukkan sassan jikinta. Zuciyar ta wani irin rauni, haka nan ƙirjinta yana tsalle kamar zai doko. Ta yaya ma za ta ce ba ta son mijinta bayan tarin kyautatawar shi gare ta? To ina ma ta kai matsayin da za ta ƙi shi mutumin da bai taɓa ƙyamatar ta ba, bai taɓa ƙinta a ran shi ba, duk da ba ta da masaniyar matsayinta a wurin shi, amma ta san cewa tana da babban muhalli a tare da shi. Akan shi soma sanin ɗa namiji, akan ta soma sauyawa daga bebi ta koma wata mace daban mai daraja, mai kima. Ya ɗauke ta ba tare da ya duba matsayinta ba, ya so ta akan ya nesanta kanshi da uwar daular da suke da ita, ya kawo ta suna rayuwa. To me za ta biya shi da shi? Ɗago kanta tana zubar da hawaye. Wallahi ina son ka, ina ƙaunar ka, ina kishin ka. Ba zan taɓa daina son ka ba domin son ka a jini na yake, kai ka fara koya min so. A kanka na san so, a kanka na san ciwon kaina, a kanka na gyara halayyata, son jiki da yawan bacci saboda kai mutum ne mai tsafta. Na kula idan na zauna a haka zaka iya guje min. Tabbas akan ka na gane lafazin mamata a kaina da take ce baby Allah ya haɗa ki da miji mai tsafta wanda yake masifar so. Anan zaki sauya halinki. A da na ɗauki maganar ta wasa, amma zamana da kai na gane muddin kana son mutum to sai ka kiyaye abin da yake so da kuma wanda baya so domin neman zaman lafiya. Fata na yanzu da kuma ƙwarewa a harkar girki domin na mallaki zuciyarka gabaki ɗaya. Ta faɗa tana kwantar da kanta a cikin yalwataccen ƙirjin shi mai ƙamshi. Wani irin farin ciki Aliyu ya ji wanda tunda yake bai taɓa cin karo da kamar shi ba. Tabbas ka so a so ka shine so. Yadda bai sha wahala wajen nuna mata soyayya ba, haka ita ma bata sha wahalar nuna mai tata ba. A rayuwa shi mutum ne wanda ya san darajar kansa, ya san ciwon kansa, baya wahalar da zuciyar shi akan abin da ya san ba zai samu ba. Kuma baya kara wajen abin da zuciyar shi ke muradi. Duk maskilancin shi ya san darajar soyayya, bai taɓa cin karo da soyayyar wata budurwa ba. Face baby ita ya fara so tunda ya ganta. Haka ya dage da addu'a da sallolin nafila, sai gashi Allah ya sa komai ya zo mai cikin sauƙi. Goga mata sumar da ke kwance a gefen fuskar shi a hankali. Ina son ki mai shuga na, zan shayar da ke madarar ƙaunata. Ina son ki, ina son ki, I love you my Nana Bilkisu. I love you baby Haidar. Ya faɗa yana ci gaba da goga mata sumar da ke fuskar shi yana shafa mata gemun shi. Kansa ya ɗora a saman ta ya soma lashe fuskarta da harshen sa yana tsotsar saman hancinta kamar ya samu lollipop. Hannun shi zube a saman ƙirjinta yana matsa mata su cikin ƙwarewa kafin ya fito da su yana sarrafawa cikin nutsuwa. Gaba ɗaya ya gama ruɗa mata sassan jikinta da salon shi tun tana basarwa ita ma har ta zo tana maida masa da martani. Tana wasa da dukkan inda ta san za ta kunno shi. Wani irin nishi yake kafin ya samu damar haɗe su su zama abu ɗaya sosai ya mantar da ita komai ya nuna mata one love. Sai da nuna mata ƙololuwar ƙauna ya nuna mata ita ɗin tashi ce. Ya kai ta birnin tarayyar daɗi ya nuna mata zallar soyayyar da duk macen da mijinta ke son ta ke nuna mata, sannan ya tattare ta ya rungume ta bayan nutsuwa ta same su. Bayan ya tabbatar da ya bata zumar da ba za ta gushe mata ba. Kowannen su ya ji ya samu nutsuwa. Haɗo ta kamar yarinyar goye nufi bayi da ita, da kansa ya mata wanka suka tsaftace jikinsu. Don tsabar sangarta ma ce mai tai ba za ta iya miƙewa ba.
Haka ya goyo ta ya kai ta ɗaki ya shirya ta, da taimakon ta ya shafa mai wanda a nan ma suka kusan komawa ruwa. Da kanta ta shirya cikin ɗanyen boyel milik wanda ya mashi mugun kyawu. Turare ta fesa mai tana tura baki gaba na kishi saboda irin wani irin kyawu da ya tare da kwarjini da kuma haiba. Ni dai Allah ka sauya kayan nan, salon mata su kalle ka a waje sun gan yar karama su maka wayo su ce suna son ka, ta faɗa tana dira kafafunta a ƙasan kafet ɗin irin yadda yara suke idan suka so su yi shagwaɓa. Kamo ta ya haɗe ta da jikin shi na goga mata sajen shi na fuska. Wallahi baby kin fa mata ɗari, kina bani zuma da nake manta kaina, babu mace da ta isa ta kallon ta ce tana so na sai ke baby na. Haba ƙaramar ƙaramar ƙasa mai albarkatun man fetur, ya faɗa yana tsotsar mata ƙasar lips ɗinta da nasa lips ɗin. Sosai sha wahalar shawo kanta kafin ta daina mai rigimar. Hijab ta saka suka fito daga gidan. Da kuka suka rabu ya shiga mota, shi ma yana share hawayen love. Sai da ta ci kukanta a ɗaki ta ƙoshi kana ta koma. Kayan shi da ya cire ta rungume shi. Gashi ya ki bata waya balantana ta kirawo sa. A haka bacci ya kwashe ta wanda rabi tunanin shi ne. Wannan kenan. To shi ma kasalance yake driving din, komai ya tsaya mai cak a ran shi. Da wani irin mutuwar jiki yake yin driving din, shi kaɗai sai da zuciyarsa take tsananin jin kewar yarinya. Da gaske tana da mugun shiga can cikin ran ɗan adam. Yana jin yana mata wani irin azababban so na fitar hankali. Baya jin zai iya rantsa ba tare da ita ba. Ya jima yana driving kafin ya isa gida. Da yake Khadija ta san da zuwan nashi, sai ta kammale komai na gida. Gashi kuma alhamdulillah dan satin da ya bai nan ta samu damar gyara jikinta sosai da magungunan da Anti Ruma ta kawo mata. Kai tsaye wajen Ammi ya nufa. Ya tadda ita a falo tana zaune, waya a hannunta. Ganin sai yasa ta aje wayar, fuskar ta babu sukuni take amsa mai gaisuwar da yake mata. Kafin ta haɗe rai ta surfa masa masifa kamar za ta arba ki. Sannu baba, nace sannan ka da shuka. Yanzu ka haka adalcin naka yake? Kawai ka tafi ka bar mu da matarka, baka ko leƙo mana, baka leƙo mana ba ma kwata kwata, ta faɗa tana mita sosai. Sai da jira ta gama faɗin ta sannan kwantar da kai kamar ƙaramin yaro yana bata haƙuri. Amina ki haƙuri, wallahi mai sunan ki ce ba ta da lafiya, shi ne na zauna saboda babu wani kusa da ita. Ya faɗa hakan domin ya san ta hakan ne kaɗai za ta rabu da shi. Sosai Amma ta washe haƙoranta. Masha Allah baba, amma dai kun je asibiti ko? So sa kai shi, ban kai ta ba amma in na koma za mu je. Murmushi ta kuma yi sannan ta dube shi. To idan ka huta ka je ka wa ɗan uwanka barka, Zainab ta samu Aliyu. Jiya ta haihu, ganin dare yasa ba a gyara maka, ganin dare ya sanya ba a gaya maka ba cewa ubansa ya maka takwara ba. Sannan an kale fansa Amina fa. Har da yan biyu, abanku ya ce sun gama school, gwara an haɗa da su tunda suna da mazajensu a hannu, an saka ranar da 2 weeks. Ƙayataccen murmushi suke yana furta. Kai dai Ammi, masha Allah, Allah ya raya takwara nan. Amma ni Usman bai faɗa min ba. Murmushi Amma ta. An ce maka dare ne shi yasa fa yayin naku Umar ma. Shi ma Humairar shi ta haifi mace yau kwana 5, kasan suna can Lagos ɗin, duk sai biki za su taho. A wannan karan kabbara yake bakin shi ɗauke da fara'a sosai yake jan addu'a a bayyane, amma ta amsa mai kana ya miƙe. Ammi bana je na gano my boy. Wallahi sai na ga shi zan wuce kafin na kawo ragon suna. Takwara ai ba wasa ba. Ya faɗa yana nufar hanyar fita. Da fata alkhairi ta bisa tana yaban haɗin kan zuriyarta sosai take kuma godiya ga Allah akan haka ɗin. A bakin fatan Ammi ya tsaya yi wa ya Umar waya, yi mishi barka da ɗan mitar shi akan yadda bai gaya masa ba. Hakuri ya bashi sannan suka sallama ya tafi. Bayan yi mai transfer ɗin kuɗi waya sai wata kwarar Ammi Pampers. Kira na shuwaye safa ɗin Usman ɗin, duk yan uwa suna zaune a falo ana yi wa yaron wanka sosai suke kwasassi yana wani basarwa da yake duk abokanan wasa ne yasa suke mishi haka ɗin. Bayan an gama wa yaron wanka aka naɗo shi a tawul aka miƙa Aliyu shi. Addu'a ya masa sannan miƙe suka jero da Usman. Man kai ka ga yadda kai wani fresh so masha Allah. Amarya ta amshe ka. Usman ya faɗa yana dariya. Shi ma ya dariya kaɗan sannan ya ce mai ba za ka gane ba amma dai ni na san yanzu yanzu na san na yi aure. Kai Alhaji ka ga yadda ake tattali na kuwa, ya faɗa yana shafo gemunsa. Dama irin waɗannan sun fi daɗi. Yar shila malam haba, amma da ana baka kana ƙin amsa. Murmushi ya mai kana ya ce ba za ka gane irin san da nake wa baby ba. Wallahi Usman ka game min komai a rayuwata, Allah kai ma ya faranta maka kamar yadda ka faranta min. Sosai Usman yake yin driving gani yadda ƙanin nashi. Sosai Usman yake yin dariya gani yadda ƙanin nashi ya zarme da yawa. Dama akwai ranar da Aliyu zai iya sauke ji da kanshi ce yana son mace, lallai so ba wasa ba ne ba. Ganin Usman zai mai da shi sauna ya sa ya wuce part ɗin shi, shi ma bakin shi ƙunshe da dariya ya bar Usman ɗin da shi a wurin yana dariya keta. Sosai ya samu tarba a wajen Madan Dija, kuma shi ma ɗin bai mata irin wannan shariyar da yake mata ba saboda yana son ya kwatanta adalci gudun fushin Ubangiji. Da taimakon ta wanka ta taya shi kintsa sai wani makale mai take a jiki, shi kuma yana wani basarwa. Abinci ta haɗa masa mai rai da lafiya. Kaɗan ya ci, ganin tana wani irin mirmir da idanu ya gane me take nufi. Ɗaukar ta ya cake nufi ɗakinsa da ita sosai ya ruɗa mata jikinta da salon shi kafin ya kama hanyar da ya fi kauri.
Babu laifi bai ji wannan azabar da ya ji kwanaki ba, sai dai ko kaɗan bai samu ɗanɗanon da ya saba samu a wurin Bebi ba. Domin ita Bebi kusan haukacewa yake in yana tare da ita. Bai wani jima ba ya rabu da ita, ya miƙe je tsarkake jikinsa. Ya zo ya shirya kanshi wani maroon voile mai manyan zane. Yana fesa turare ya dubi Dija da take kwance kamar gawa, ba mata da niyyar tashi. Dija, ki tashi mana ki tsaftace jikinki. Ta ji aman murya a cikin kunnenta. Da ƙyar ta miƙe tana ware kafafu ta fita daga cikin ɗakin. Tana jin kamar an mata shegen duka domin ta gurzu. Dariya a fili kana ya furta. Lallai kina da aiki, ban yi good 30 minutes a jikinki ba ke wannan gandar. Lallai dai jaraguwa ce, wacce yarinyar sai mu wuni muna abu ɗaya da ita. Ba ta taɓa gajiya ba, sai dai in ta ji yunwa ta ci abincin mu koma. Amma ke daga sau ɗaya sai ragwanci tab. Ita ko Ummi na ga daɗi ga dauriya. Wayyo Allah, I miss you. Ya faɗa yana dafe jikin shi da hannun shi. A gaggauce shi ya nufi masallaci suke sallah azahar, sannan ya ɗauki mota ya nufi gidan mama. Saboda tunda ya je sau ɗayan ma bai koma ba. Sosai mamaki yadda aka ƙera gidan, bayan haka kuma masu aikin su yi mugun sauri. Har da ɗan gida a ƙofar gidan, ga wani uban fenti mai azabar kyau da aka yi ma gidan. Faki gyara yana neman wanda zai aika, kamar daga sama ya ga Shahid akan lifan ɗinsa da Aliyu ya sani saboda zuwa makaranta. Yana washe baki ya ƙaraso gaban sa ya rusuna yana gaisar da shi. Ya Aliyu, barka da rana. Yana ka tsaya a waje, ya kamata ka shiga ciki. Ai kai ma ɗan gida ne. Murmushi ya mashi ɗin sannan ya ce, kai dai shiga ka ce wa mama ina waje. Kan ba na sanar da ita. Dama lefen sasa na fa aka kawo ɗazun. An saka biki nan da sati 3. Murmushi ya kuma yi ya kuma sauke masa. Kai Shahid, da sauri haka za a ɗebe wa mama 'ya'yanta? Wallahi yayi da ai shekara aka saka ma, to kuma su ya Nura suka ce tunda sun gama ginin su kuma sun samu aikin su, kawai suna so a yi da wuri. Zara idanun Aliyu ya kaɗan wanda yake ƙara masa kyau, kana ya ce, Allah nuna mana lokaci. Amin. Shahid sai da ya sanar da mama wadda ta hau shi da faɗa dan me ba zai ce shigo ba, sai ya bar sa a waje. Mama fa sai da na gaya mai shi kuma ya ce wai sai dai na je na sanar da ke ɗan tukunna. Sannan ya fita wajen suka taho tare da Aliyu. Sosai gidan ya burge shi, babu da wani girman girki saboda wanda aka siya din ma ba wani babba ba ne ba. Sai dai tsarin fasalin gidan ya ƙayatar, kana shiga tsakar gida ne da bayi, sai ƙofar falon mama da aka zuba mata kujeru madaidaita da yar TV ta bango har da ƙaramin fridge. Sai kicin a cikin falon, sai ɗakuna guda uku, na Shahid ɗaya, na mama ɗaya, na Hassana kuma ɗaya, duka da toilet a cikin su. Sai ƙaramin store. Sosai aka ƙayata gidan kamar ba shi ba. Kuma ba daga wajen kowa wannan sauyin yake ba sai daga wajen Aliyu, domin shi ya wakilta wani yaron shi akan komai na gida, hatta saitin kayan ɗaki na kicin da na sakawa duk an kawo musu sabbi. Domin ɗakin mama gado ne da sif da madubi, haka ma sauran ɗakuna. Su ɗin ba ƙaramin kuɗi fa gidan ya lashe ba. Amma shi bai ji komai ba saboda Bebi ta bashi abin da ya fi wannan daraja. Sallama ya cikin nutsuwa ya shiga cikin falon, iskar fanka tana kaɗawa. Mama da ke zaune saman kujera ta yi saurin amsa masa tana gyara zaman hijabinta, ya tsinta jajir da lalle. A ƙasan santa kafet ya zauna yana gaisar da ita. Tana amsa masa ita ma cikin kunya, sannan ta miƙe ta je fridge ɗauko mai fiyo wata ta zuba a plate ta kawo mai. Kicin ta wuce ta zubo masa alkubus da miya a cikin kwanuka, wadda miyar ta sha naman kaji saboda yadda Aliyu ke sakawa a kawo musu kayan buƙata akai-akai. Gabansa ta aje sannan ta wuce ɗaki. Ta ɗauko carbinta ta dawo ta zauna. Mama, yaya gida, ya su Ihsan? Mama, ko zaki ba mu Arfa ne da kai mata, saboda gidan yayi mata faɗi ba kuwa, ni kuma na taho nan. Ya kai maganar kansa a sunkuye. Ka dai ci abincin tukuna, bara na baka waje. Ta faɗa cikin kula ta miƙe ta nufi ɗakin ta. Janyo plate ɗin ya zuba alkubus ɗin guda biyu, ya zuba miya. Bai saka nama ba. Bismillah ya soma ci. Ai ina tuna Ali ya manta da inda yake saboda azabar daɗin da abincin ya masa. Sai da ya sosai ya sha ruwa sannan ya hamdala, kana ya koma gefe ɗaya yana cikin shi ya cika dam. Zamansa da mintuna 5 sa Hassana suka sallama falon, jikin sanye da hijab har ƙasa. Daga gani ma daga unguwa suke. Ganin shi sa suka tsuguna suka gaishe shi, sannan suka wuce ɗakin mama. Da kallo ya bi su yana yaba nutsuwar yaran. Arfa ya janyo da hannun shi yarinya karama mai mugun kyawu, tana matuƙar kama da Bebi. Ajin ki nawa a makaranta? Ba su amsa ta da cewa primary 1, ita kuma Isan 3, saboda su dama tun asali a wata private school mama ta saka su mai sauƙin kuɗi. A islamiyya kuma mun kai izifi 15. Zara idanu yana cewa, kai, masha Allah. Sai ya Bebi kuma sauka za su yi fa aka mata aure. Amma kusa shine da aka mata aure sai ta yi wa mama kuka. Ta faɗa da siffar yarinta. Su ma sa ta sana ma su ma aure za a yi musu, suna ta yi wa mama kuka. Kuma yanzu mama ba ta sai da dambu, kullum ina ji tana yi wa wani yaya Aliyu addu'a idan ta yi sallah. Mu ma ta ce kuma mi masa, wai shi mayar mana da gidanmu sabo yake aiko mana da abinci. Ta faɗa ba tare da ta san cewar shi ɗin ba ne ba. Dariya yake yarinya saboda ya ga irin yaran nan ne masu faɗi ba a tambaye ka ba. Cikin haka mama ta dawo falon. Aliyu, har ka gama Haɗu da Arfa sarkin surutu ko? Ta faɗa tana zama a saman kujera. La mama, dama shine kika ce muna masa addu'a, yanzu nake gaya masa an kawo lefen sa'an ta Hassana. La mama, dama shine yayan mu mai kyawu. Ta faɗa tana naɗewa jikin Aliyu. Da sauri Hassana ta fito ta make ta, aikan ta sa kuka ta yi ɗaki a waje. Haba da biki duke ta ba, yarinya ce ya faɗa wa Hassana wadda ta saki murmushi ta koma ɗaki. Haka suke fama da su dan ma dodon tasu bata nan. Ai Hassana ba sa duka, Bebi ce mai azabtar da su, mai sauran azabar hannu. Dariya ya sake kaɗan. Mama, yanzu Bebi tana dukan su kenan? Gyara zama ta. Ai Aliyu, Bebi ko ƙofa ce ta buge ta wallahi sai ta koma ta rama. Sai dai fa hannunta ya fashe. Kaga tana karama in ta faɗa aka duke ta kwana take tana kuka. Ai duk yara na Ali babu mai rashin haƙuri kamar Bebi. Na sha wahala akan Bebi Ali, gashi ta soma ciwo. Idan ta soma ciwo babu mai rantsa. Duk yara na Bebi ta fi shiga ran jama'a. Sai dai fa ta fi kowa rashin ji. Dariya yake sosai yana hango yadda take masifar jin tsoronsa, amma ashe a gida ba kanwan lasa bace ba. Ai Ali, ba zan iya baku Arfa ba wallahi, matarka sai ta sumar min da ya. Daman suna ta murna ta tafi. Bebi akwai sauran hannu, babu kaddarar da za ta saka na baku auta ta wallahi. Murara cewa yana faman magiya, amma mama ta ki fafur saboda sanin halin yar tata. Kallon shi mama ta cikin natsuwa. Ali, na gode, na gode, Allah ya saka maka da aljanna. Ka sauya rayuwarmu daga kunci ta kuma farin ciki. Ka gyara mana gida, ka ba mu kayan abinci, ka yi mana ɗinkunan sutura. Wai ashe har malam ma sai da ka aika masa da kuɗi da kayan abinci duk dai duka dai duk haka ɗin dai kai mun gode, Allah ya biya ka. Sosai ta bashi kunya sauƙi suke yi wa wani ma bare surukansa. Ma babu komai fa, wannan fa ba wani abu ne fa, an zama ɗaya. Insha Allah zan aiko a ɗebi amaran ma a kai su can ce su zaɓi kayan ɗakuna. Ashe an kawo lefe. A Aliyu, haba ɗaya ne da kai mana mata isa abin ai sai yayi yawa. Ta faɗa muryarta tana rawa. Wallahi mama bata isa ba, ni fa kar ku damu. Ba wai ku ba, ko wani kuka kawo wallahi zan masa mama, saboda ina son Bebi sosai. Ai kun gama min ƙarshen karamci da kuka bani ya guda. Ba ku duba cewar ko ni wane ne ba. Wallahi na gode kuma zan riƙe ta bisa amana insha Allah. Kunya ce ta kama mama, lalle yaran zamani sai a bar su. Yanzu a gaban ta yake furta mata yana son yarta. Shi ko kowa jikin shi haka ya ci gaba da janta da hira har yake gaya mata matar Usman mata haihu. Wannan kenan. To bai iya koma wurin Babar Ladi ba, kai tsaye gida ya wuce ya kwanan zulumi. Washe gari ba haka ya koma shagon wannan mutumin mai kayan lefe. Ana yake jin labari wa ashe mutumin ɗan damfara ne. Wai sun je sun yi wani mutumin irin yadda suka masa. Ashe mutumin ɗan sanda ne, shine ya baza jami'ai har aka gano su. Ashe group ne guda da su. A irin wannan damfarar suke karɓar hayar shago a kasuwa, in sun yi sai su gudu, sai wannan lokacin dubin su ta cika. Aka kame su aka haɗa su da masu ba da hayar shagunan, yanzu haka suna gidan horo na musamman. A wajen kawu Tasi'u ya zauna yana kuka wiwi. Ga dai ƙarshen wannan mutumin yadda ya koma, ya san shi kam kayan lefen nan nasa sun dulmiya. A daddafe ya koma gida, nan ɗin ma ya tarar da ƴan uwan shi cirko cirko duk jiki a sanye. Tasi'u, ina ganin fa lokaci ya da za mu sadu da fa lokaci ya da za mu ajiye makaman yaƙin mu. Shekaru fa suna ƙara jan, iyayen mu sun rasu, mun cutar da ɗan uwan mu akan gadon da mu bai mana ƙarko ba. Tunda Musa ya bar gidan nan muke ganin bala'i da masifa, wani ci gaba ba mu samu a rayuwar mu ba. To ni dai na gaya muku yanzu zan tashi na je wajen Aisha ta yafe min. Ƴaƴanta ma haka, ko Allah ya dube ni ya yafe laifuka na. Kawu Sani ya faɗa yana kuka kamar ran shi zai fita. A take nan kowa ya na'am da hakan, shawara suka yanke akan su fara tunkarar gidan Malam Lado tukunna. Ai kuwa nan suka haɗu cif tare da ƴaƴansu maza suka yi sharaɗa gidan Malam Lado. Suka je yana soro yana karatu, sai ganin su yayi kansa kamar an koro su. A Tasi'u, Salisu, Rabi'u, Sani, zuwa kuka ku kashe ni ko me? Ya faɗa a rikice. Jikinsu a matuƙar sanyi suka zauna a gefen tabarma. Malam, ba wani ya kama ba, mun zo ne akan mu baka haƙuri sannan kai mana jagora wajen Aisha, wallahi bala'i ya mana yawa. Dariya malam yayi. Ko dai kun zo cin arziki kun ji labarin yanzu Aisha ta wuce reni. Ai kaɗan kuka gani, azzaluman Allah, kuma ku jira sakamakon ku. Rantse-rantse suka hau masa akan su, wallahi ba su ma san da sauyin da maman ta samu ba. Gane da suka yi nadama ne sosai yasa jikin malam ɗin yayi sanyi. Da kansa ya aka kira wasu yaya Aminu da suka zo ya zauna ya musu bayanin komai. Da yake yan boko ne, tuni suka nuna murnar su suka kuma yi na'am da tuban da kawunan amaran nasu suka yi, don haka suka musu jagora zuwa gidan mama. Ta bakin gidan suka wuta su suka so zara idanu. Ka da shegiyar mota Aliyu a ƙofar gidan ya kuma ba su tsoro. Malam shi so mu shiga sannan sauran suka bi su. Mama tana zaune suna hira da Aliyu daga shigowar su malam da sauri ta sauko ƙasa ta ba su kujera ya zauna. Su Nura ne suka ƙaraso su ma tare da su kawo ɗin. Gaisa suka yi da Aliyu inda mama ta sha jinin jikinta ta kuma haɗe ranta ta mu. Akwai gaisuwar da su Nura ke mata a ciki ma A ciki ta amsa, falon ne ya shiru tukunna. Gyaran murya malam yi. Aisha, ni waye a wajenki? Faɗa yana kallon ta. Kai ubana ne, uba kuma na ƙwarai wanda ya tallafi rayuwar marayun Allah. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.